من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 219 a karatun Al'adabul Mufrad, littafin al-Imam al-Bukhari rahimahullah. Kuma za mu karanta hadisi na 910 kadai insha Allah, shafi na 294. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan camfi mai kyau. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan camfi mai kyau ta bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ya zo a ƙarƙashin babu tiyara, shine babi na 408. Asali ya kamata duk wani bayani da za a yi akan camfi ya zo a ƙarƙashin wannan babi, amma sai aka gabatar da hadisi da yake ɗauke da bayani akan camfi wanda muka yi sharhi a kansa wancan sati kafin ma a kawo babu tiyara. Wannan yake nuna kuskuren waɗanda suka rubuta littafin ne, saboda kowane babi al Bukhari ya tsara shi ne wanda ya dace da irin bayanai da ke karkashinsa. To amma sai ya zama hadisin da aka yi magana akan camfi an gabatar da shi kafin a kawo babin. Wato ya kamata wancan hadisi na baya, hadisi na 909, ya zama ya zo ƙarƙashin wannan babi na 408, sai ya zama wato duk wani bayani akan camfi ya zo a ƙarƙashin babi guda. حدثنا الحكم بن نافع، أنا تشي أبو اليمان، قال أخبرنا شعيب ابن أبي حمزة، الله يمس رحمه، يعني يتشي شعيب بن أبي حمزة يا بام لاباري، يعني عن الزهري، wato ya karbo hadisi daga al-Imam az-Zuhri, shine Muhammad bin Muslim al-Qurashi rahimahullah. Al-Imam az-Zuhri ya ce qala akhbarani Ubaidullah bin Abdullah bin Utbata. Ubaidullah bin Abdullah bin Utbata shi ya karanta da hadisin nan daga cikin tabi'ai. Anna Aba Hurairata qala, ya ce Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce sami'tu nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, yana cewa la tiyarata, babu camfi, wa khairuha alfa'alu, kuma mafi alkhairin camfi shine alfa'alu. Kalu, sahabbai sun tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam mustafsirin, lokacin da manzon Allah ya ce babu camfi, kaga ya kawar da tasirin kowane camfi. Manzon Allah yana nuna cewa kowane camfi ba shi da kyau. To amma duk da haka sai manzon Allah ya ware ya ce wa khairuha alfa'alu, mafi alkhairin camfi shine alfa'alu. A wannan lokaci sahabbai sun yi tambaya ga manzon Allah.
Wa mal fa'alu, me ake nufi da alfa'alu? Me ake nufi da alfa'alu? Ana samun kalmomi waɗanda suke fitowa daga bakin manzon Allah. Larabawa sun san su, babu shakka. Tun a jahiliya Larabawa sun san abin da ake kiransa alfa'alu kafin Allah ya aiko Annabi Muhammad. Amma tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo shi ne saboda ya gyara halayen mutane. Don haka idan Annabi ya faɗi magana, sahabbai sukan nemi bayani a gurinsa. Ya Rasulallah, menene alfa'alu? Saboda a saninsu da canfi da alfa'alu suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Sai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kore canfi, ya tabbatar da alfa'alu. Duk sun sani. To tunda Annabi ya tabbatar da alfa'alu, suna neman bayanin manzon Allah, me ake nufi da alfa'alu? Kala, sai manzon Allah ya ce kalimatun salihatun, ita ce kalma ingantacciya, yasma'uha ahadukum, wacce ɗayanku yake ji ana faɗanta. Kaga Annabi ya fassara abin da ake nufi da alfa'al. To wannan hadisin yana Sahihul Bukhari, kamar yadda al-Imam Bukhari ya kawo shi a littafin Al-Adabul Mufrad. Ya ruwaito shi a Sahihul Bukhari. Akwai babi musamman wanda al-Imam Bukhari ya yi, sunansa Babul Fa'al. Babul Fa'ali shine hadisi na 5755. An Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la tiyarata wa khairuha al-fa'lu, kamar yadda hadisin ya zo a nan. Annabi ya ce babu canfi, mafi alkhairin canfi shine alfa'alu. Nan ma sai sahabbai suka ce wa mal fa'alu ya Rasulallah, me ake nufi da alfa'alu? Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkalimatu salihatu yasma'uha ahadukum. Abinda ya bambanta riwayar da ta zo cikin Al'adabul Mufrad da riwayar da ta zo a cikin Aljami'u Sahih shine aliful lamu. Kaga a nan Annabi ya ce kalimatun salihatun, amma a Sahihul Bukhari Annabi ya ce alkalimatu salihatu. Kowace kyakkyawar kalma kaji, to wannan kalma ana ce mata alfa'alu. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tiyara wal fa'ali wa ma yakunu fihi min ash-shu'umi. Wato hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, amma an samu bambancin lafuzza. Kamar misali a Sahihu Muslim hadisi na 2223, anna Aba Hurairah qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Hurairah ya ce na ji Annabi yana cewa la tiyarata wa khairuha alfa'alu. Kalmar duk ɗaya ce, babu camfi, mafi alkhairin camfi shine alfa'alu. A wannan riwaya ta al-Imamu Muslim, ƙila ya Rasulallah, ƙila ya Rasulallah, sai aka ce ya Rasulallah, wa mal fa'alu, me ake nufi da alfa'alu? Qala, sai Annabi ya ce alkalimatu salihatu yasma'uha ahadukum. Yanzu kaga a nan Al'adabul Mufrad abin da Abu Huraira ya ce, qalu, sahabbai ne suka yi tambaya ga Annabi a lokacin da manzon Allah ya ce babu camfi, mafi alkhairin camfi shine alfa'alu. Qalu, sahabbai suka yi tambaya ga manzon Allah, menene alfa'alu? Amma a Sahihul Bukhari shi Abu Huraira din ne yayi tambaya ga manzon Allah. Qala wa mal fa'alu ya Rasulallah? Qala Abu Huraira wa mal fa'alu ya Rasulallah? Amma a Sahihu Muslim Abu Huraira bai ma faɗi waye tambayan ba, sai ya ce ƙila ya Rasulallah wa mal fa'alu, sai aka ce ya Rasulallah, menene alfa'alu? Amma duk hadisan sun taho da kalma iri guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tiyarata wa khairuha alfa'al. Yanda ya zo a Al'adabul Mufrad, haka ya zo a Sahih Bukhari, haka ne ya zo a Sahihu Muslim. Hadisin ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan ya tabbatar mana cewa camfi ba iri ɗaya ba ne. Abin da ya sa Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin kenan, bayan ya kawo wancan hadisi da ya gabata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-tiyaratu shirkun, camfi shirka ne. To yanzu kuma sai kawo hadisin da ke gwada cewa camfin ba iri ɗaya ba ne. Saboda haka wannan hadisin yana buƙatan bayani. Za mu yi bayani kamar kashi bakwai a kansa insha Allah.
Abu na farko wanda ya kamata mu sani game da wannan hadisi da muka karanta, ya samu riwayoyi daga manzon Allah. Shi al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Huraira shi kadai. Dama ba sai an kawo maka sauran sahabban ba, amma ba Abu Huraira ne kadai ya rawaito hadisin nan daga annabi ba. Da farko dai akwai hadisin da shi Abu Huraira da kuma Aisha, Allah ya kara musu yarda, suka ruwaito, ya taho bi sanadin hasan, yana Sunan Ibn Majah. Lafazi guda ne, lafazin Aisha, lafazin Abu Huraira, dukkansu wato lafazin iri guda ne. Abinda suke ba da labari game da manzon Allah, Aisha ta faɗa, Abu Huraira ya faɗa. Abinda suka ce, kana yu'jibuhu al-fa'alu wa yakrahu at-tiyarata. Kana yu'jibuhu al-fa'alu wa yakrahu at-tiyarata. Aisha ta faɗi haka, Abu Huraira shi ma ya faɗa. Wato suka ce shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awar alfa'alu, annabi yana sha'awar alfa'alu, amma yana kyamar camfi. Shi kaga dai abu biyu ne, camfin iri biyu ne. Akwai camfi guda wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awarsa, akwai camfi guda wanda manzon Allah yana kinsa. Kaga wancan da manzon Allah yake kinsa shine ya ce shirka ce, Allah ka raba mu da ita. Kuma wannan hadisin na Aisha da Abu Huraira inda suke wanda suna siffanta mana halin manzon Allah, suna siffanta mana halin annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa annabi yana sha'awar alfa'alu, kyakkyawar kalba, yana kin camfi. Hadisin yana Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 2864. Hadisin ya inganta daga manzon Allah. Yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4984, 85. Sannan mutum na biyu shine Abdullahi bin Abbas, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Abdullahi bin Abbas shi ma ya ba da labari game da halin manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tafa'alu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kyakkyawar camfi, wato camfi mai kyau shine tafa'al. Alfa'alu shine camfi mai kyau. Sai ce wala ya taɓayyaru, amma manzon Allah baya mummunan camfi, wanda ita ce shirka. Sai ya fassara abin da ya bambanta kyakkyawar koko camfi mai kyau da mara kyau, da ya bambanta su? Sai ce kana yuhibbul ismal hasana, manzon Allah ya kasance yana son kyakkyawan suna. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4904. Na uku shine Buraida bin Husayb al-Aslami, shi ma sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana ba mu labari game da halin manzon Allah. Ya ce shi annabi kana la ya tatayyaru min shay'in, manzon Allah baya camfi samsam. Wa kana idza ba'asa amilan, amma idan annabi zai tura wani ba shi aiki, kamar misali zai tura wani ya tafi karɓo zakka ko ya kai sako, sa'ala an ismihi, sai annabi ya tambayi sunansa. In ya kira shi, wani zan aike ka gari kaza, za ka je ka yi min aiki kaza, da farko mai sunanka? Fa idza a'jabahu ismuhu, idan sunan ya kama hankalin manzon Allah, wato idan annabi ya ji daɗin sunan, fariha bihi, sai manzon Allah ya farin ciki. Wa ru'iya bishru zalika fi wajhihi, kuma duk wanda ya kalli fuskar manzon Allah zai ga alaman albishir din, da ka ga fuskarsa ta sake. Wa in kariha ismahu, idan annabi ya ki sunan mutumin, to za a gani a fuskar manzon Allah. Idan manzon Allah ya ƙi sunansa, ru'iya karahiyatu zalika fi wajhihi. Wa idza dakhala qaryatan, idan manzon Allah ya shigo wani gari, sa'ala an ismiha, yakan yi tambaya game da sunan garin. Fa in a'jabahu ismuha, idan sunan garin wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji daɗin sunan garin, sunan garin ya zama to mai kyau, to ana gani manzon Allah za a ga yayi farin ciki, fariha. Wa ru'iya bishru zalika fi wajhi, kuma za a ga alamar albishir a fuskarsa. Wa in kariha ismuha, idan annabi ya ki sunan garin, idan annabi ya shigo gari Yana tambayan sunan, idan ya ji sunan mai kyau ne, manzon Allah ya farin ciki. Idan ya ji sunan mara kyau ne, wa in kariha ismaha ru'iya karahiyatu zalika fi wajhihi, za a ga kyamar sunan garin a fuskar manzon Allah. Isnadin hadisin yana da kyau. Hadisin Buraida yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 3920, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisin 762. Kaga an samu sahabbai kamar kashi huɗu. To sannan akwai Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Shi hadisin Anas bin Malik yana tafi ma cikin hadisai da za mu karanta a littafi nan a wannan babi insha Allah. Annan nabiya sallallahu alaihi wasallam, Anas ya ce annabi da kansa ya faɗa. Domin in ka dubi hadisin Aisha, Abu Huraira, Abdullahi bin Abbas, Buraida, waɗannan duk suna ba mu labarin halin manzon Allah. Manzon Allah yana son suna mai kyau, yana ƙin suna mara kyau. Ko gari annabi ya shiga, sai ya tambayi sunan garin. Idan zai baka aiki, annabi sai ya tambayi sunanka. Kaga wannan suna ba mu labarin halin manzon Allah. Amma hadisin Anas, shi hadisi ne almarfu, ya ce annabi ya ce yu'jibuni alfa'alu salihu, yu'jibuni alfa'alu salihu. Manzon Allah ya ce alfa'alu na ƙwarai yana burge ni, wato ina sha'awar alfa'alu na ƙwarai. Sai annabi ya fassara, manzon Allah ya ce wal fa'alu salihu, alfa'alu na ƙwarai kuwa alkalimatul hasana, ita ce kyakkyawar kalma. Saboda haka manzon Allah ya riga ya fassara, wanda shine abu na biyu. Hadisin Anas yana Silsilatu Sahiha, hadisin 776. Saboda haka abu na farko, mun samu riwayoyi da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ba ɗaya ba, hadisai suna da yawa waɗanda suke tabbatar da cewa camfi iri biyu ne. Mun diga mun yi magana akan camfi na farko mara kyau, wanda shirka ce, Allah ka raba mu da ita. To wannan magana darasi, al-Imam Bukhari ya kawo hadisin dan ya nuna mana bayani game da camfi na biyu, wanda camfi na biyu ɗin nan shi ake kira alfa'alu. Ya samu hadisai daban-daban daga manzon Allah, wanda shine abu na farko. Abu na biyu, me ake nufi da alfa'alu? Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalmar da kansa. In ka dubi hadisin da muka karanta a nan, la tiyarata wa khairuha alfa'alu. Manzon Allah ya ce babu camfi, wato babu camfi da yake da tasiri, babu camfi mai kyau. Sai manzon Allah ya ce mafi alkhairin camfi shine alfa'alu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alfa'alu ɗin nan da cewa alkalimatul hasana, alkalimatul hasana, kyakkyawar kalma. Kamar yadda ya zo cikin Al'adabul Mufrad, kalimatun saliha, ingantacciyar kalma, wanda ya zo da lafuza daban-daban. Alkalimatul hasana, wannan shine ta wata hadisin Anas bin Malik, ta hadisin Abu Huraira wanda ya zo cikin Al'adabul Mufrad, alkalimatu saliha, ingantacciyar kalma. Abin da ya kamata mu sani, shi Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya sanya kalma tana tasiri, ya riga ya faɗa mana wannan, yana cikin Alkur'ani. Ya kamata mu sani. Don haka yasa malamai wasu ma suke kawar da cewar kalma tana daga cikin abin da mutum yake canfi da ita. Ba shakka kalma tana tasiri, kalma da kake gani tana tasiri, wanda ya zo cikin Suratu Ibrahim aya ta 24: alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba. Allah da kansa ya ce ba ka gani Allah ya buga misali, kalma in mai kyau ce tana kama da bishiya mai kyau. Allah da kansa ya faɗa. Sannan kuma a can ya ce wa shajaratun khabisa, ya ce bishiya mummuna, ya kamanta ta da mummunan kalma. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa mana kalmomi kashi biyu, yana cewa kalma kyakkyawa tana kama da bishiya kyakkyawa, asluha thabitun wa far'uha fis sama. Zaka samu idan bishiya kyakkyawa ce, tushenta ya kafu, rassanta sun miƙe sama, sannan ana samun 'ya'yan itatuwan masu albarka, ana amfana da su. Allah da kansa ya misilta kalma da bishiya don ya nuna maka cewa kalma tana tasiri kamar yadda bishiya Take tasiri. Kuma yanda kyakkyawar kalma take tasiri, haka mummunan kalma take tasiri. To tunda kuwa kalmomi suna tasiri, idan manzon Allah ya ji kyakkyawar kalma, to sai manzon Allah ya ji daɗi. Misali shine ya kira ka zai baka aiki, mai sunanka? Sai ji sunan mai kyau ne, sai manzon Allah ya ji daɗi, domin dalilin sunanka za a samu albarka a tafiyar. Dalilin sunanka za a samu albarka a tafiyar. To wannan farin cikin da manzon Allah yake game da kyakkyawar kalma, ita ce ake kira alfa'alu, idan ta dace da buƙatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ita. To wannan haka ya zo cikin littafai na luga, kamar misali Tahzibul Luga na al-Imam al-Azhari. Za ka samu in kana duba bayanin masana, za ka samu kusan duk sun tabbatar da cewa tun kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Larabawa suna da attiyaratu, suna da alfa'alu, sun san kowanne. Al-Imam al-Azhari a littafin Tahzibul Luga, a mujallar na 4, shafi na 468, ya ce attiyaratu diddul fa'al, canfi wato yana kishiyantar alfa'alu. Da canfi da alfa'alu ba ɗaya ba ne, kishiyoyin juna ne. Wa tiyaratu, asali idan aka ce canfi, fama yutasha'amu bihi, abu ne wanda mutum yake wato shi'umci da shi. Wal fa'alu fi ma yustahabbu, amma idan aka ce alfa'alu, abu ne wanda ake so a shari'a, saboda ana son ya zamanto mutum yana ta'ammuli da kyawawan kalmomi, kamar yadda ake so musulmi ya yi ta'ammuli da kyawawan halaye. Don haka yana cewa min al-arabi man yaj'alu al-fa'la fi ma yukrahu aidan. Larabawa kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suna ɗaukan alfa'alu da at-tiyara duk ma'anarsu ɗaya. Kamar yadda ake samun canfi mara kyau ta gefen at-tiyara, haka na ake samun canfi mara kyau ta gefen alfa'alu. Amma akasari sun fi ɗaukan alfa'alu wato ta gefe na alkhairi, amma idan aka ce at-tiyara suna danganta shi ga gefe na sharri. Wanda ya zo cikin An-Nihayatu fi Garibil Hadis na Ibn Lasir, mujallar na 3, shafi na 406. Ibn Lasir ya ce idan ka dubi hadisan manzon Allah, za ka ga cewar at-tiyaratu bi ma'anar jinsi. Idan aka ce at-tiyara, jinsi ne, camfi gaba ɗayansa, camfi kowane iri ana kiransa at-tiyara. Wal fa'alu bi ma'anan nau'i, amma idan aka ce alfa'alu sai zama nau'in camfi. Saboda haka yasa ake cewa camfi mai kyau shine alfa'alu, wato yana ƙarƙashin wancan camfi din. Domin in ka dubi hadisin da muka karanta a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tiyarata, babu camfi. Kaga yana magana ne akan jinsi gaba ɗaya, duk wani camfi ba shi da tasiri. Amma sai Annabi ya ce wa khairuha, mafi alkhairin camfi ɗin alfa'alu. Kaga kamar ya ware nau'i daga ainihin jinsi kenan. Saboda haka yasa da yawa malamai suke cewa at-tiyaratu suna ne na jinsi na camfi gaba ɗayansa, amma alfa'alu suna ne na wani nau'i daga cikin nau'uka na camfi. Don akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa asdaqu tiyarati alfa'alu, asdaqu tiyara alfa'alu. Daga cikin nau'ukan camfi wanda ya fi zama gaskiya shine alfa'alu. To kaga wannan ya nuna shi kansa alfa'alu yana ƙarƙashin camfi. Wannan hadisin ma ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2949. Kuma wannan hadisin ma da muka karanta shi kansa ya tabbatar da alfa'alu nau'i ne na at-tiyaratu, don Annabi ya ce la tiyarata wa khairuha alfa'alu. In ka dubi masu sharhin wannan hadisin kamar Ibnu Hajar a Fathul Bari, mujalla na 11, shafi na 182, ya ɗauko sharhin Al-Husain bin Muhammad At-Tibi wanda ya rasu shekaru 700 da suka wuce, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Tibi ya ce ad-damirul mu'annas fi qawlihi wa khairuha, manzon Allah ya ce mafi alkhairi, wa khairuha, in ka dubi hadisin, wa khairuha, mafi alkhairin camfi. Ad-damir raji'un ila at-tiyara, wannan lamirin ya koma ga camfi. Saboda haka ya tabbatar da alfa'alu da at-tiyaratu abu guda ne.
Wato camfi iri biyu ne kenan, akwai ainihin mara kyau din, sannan akwai mai kyau. Haka nan ya zo cikin Lisanul Arab, mujallar na 4, shafi na 512: at-tiyaratu mubadatu lil fa'ali. Akwai waɗanda ke ganin shi camfi akasi ne ga alfa'alu, amma ya ce wa kanat al-arabu mazhabuha fil fa'ali wa tiyara wahidun. Asali Larabawa tun kafin zuwan manzon Allah, idan aka ce alfa'alu aka ce at-tiyara, abu ɗaya ne. Fa asbata an-nabiyyul fa'ala, amma da Allah ya turo Annabi Muhammad, sai manzon Allah ya tabbatar da alfa'alu, wastahsanahu, kuma annabi ya nuna yana da kyau. Wa abtala tiyarata, manzon Allah sai ya hana abin da ya shafi at-tiyara. Asali kafin annabi ya zo, da alfa'alu da at-tiyara duk ɗaya ne a wajen Larabawa, amma da annabi ya zo sai ya bambanta musu, ya ce at-tiyaratu ita ce shirka, alfa'alu ba laifi ba ne, mustahabi ne ma, ana so musulmi ya zamanto wato yana yin sa saboda annabi yana son haka. Wanda ya zo cikin Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi, mujallar na 12, shafin 170. Alfa'alu qad yakunu fima yahsunu wa yasu'u, wa tiyaratu la takunu illa fima yasu'u. Idan aka ce alfa'alu shine mutum ya ji wata kalma, to ai kana iya jin kalma mara kyau. Saboda haka idan aka dawo gefen alfa'alu, in ka ji kalma mai kyau, kamar yadda manzon Allah in ya ji kalma mai kyau yana murna, idan ya ji kalma mara kyau wato ransa yakan ɓaci. Shine sai al-Imam Bagawi ya ce ya nuna cewa alfa'alu ɗin ma iri biyu ne. Akwai alfa'alu wanda wato wanda in ka ji ranka zai daɗi, amma idan aka samu aka san shi zaka ji ranka ya ɓaci. Amma a tiyara la takunu illa fi ma yaso, wanda shi ya bambanta su. Idan aka ce camfi fa, asali camfi shirka ne, saboda haka kowace shirka ba ta da kyau. Wa inna ma ahabba nabiyul fa'ala, me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yake son alfa'alu? Tunda mun yi magana akan ita, wato shi camfi shirka ne, haramun ne. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara mana da alfa'alu wanda shine camfi mai kyau. Camfi mai kyau shine wanda manzon Allah yana yin sa. Wannan ya zo ta bayanin Aisha, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Buraida, Anas bin Malik, duk mun karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana alfa'alu. Alfa'alu shine camfi mai kyau. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alfa'alu da kansa. Me ake nufi da alfa'alu? Manzon Allah ya ce akan kalma take. Alfa'alu ya taƙaita ga kalma, kalma kurum. Saboda haka idan aka samu kyakkyawar kalma, manzon Allah yana jin daɗin ya ji ta kuma yana gaskanta ma'ananta. Idan aka ji mummunar kalma, manzon Allah yana ƙinta. Su kaga kenan mun sani akwai camfi mai kyau. Me camfi mai kyau? Ya taƙaita ga kyakkyawar kalma. So a nan abu na uku wanda ya kamata mu sani game da hadisin, wato ta wajen sharhinsa, shi alfa'alu kamar yadda Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya fassara shi, ya yi sharhi a kansa a littafin Miftahu Daris Sa'ada, Allah ya mishi rahama, yana juz'i na 3, shafi na 306. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce da farko akhbara anna al-fa'ala min at-tiyara. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wannan hadisi ya ba mu labari alfa'alu shi ma kansa camfi ne. Manzon Allah da kansa ya faɗa, dan abin da ya fara faɗa shine la tiyarata, sai ya ce wa khairuha alfa'alu. Shi ma yana daga nau'uka na camfi, amma alfa'alu din alkhairi ne. Wato idan akwai wani abu daga camfi mai kyau, to shine alfa'alu. Kuma annabi ya fassara alfa'alu ɗin nan da cewa kalma ce kyakkyawa. Fa abtala tiyarata wa akhbara anna alfa'ala minha walakinahu khairun minha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa camfi shirka ne, saboda haka ya haramta shi. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma daga nau'ukan camfi akwai mai kyau. Fa fassala bainal fa'li wa tiyara, sai manzo Allah ya raba tsakanin mummunan camfi da kuma camfi mai kyau. Lima bainahuma min al-imtiyaz wal tibad wa naf'u ahaduhuma wa madarratu al-akhiri.
Saboda ɗaya yana cutarwa, ɗayan bai cutarwa, ɗaya yana da amfani, ɗayan bai shi da amfani. Saboda haka camfi mara kyau shirka ce, ba ta da wani amfani. Amma idan aka samu camfi mai kyau, shi wannan ba shirka ba ce. Ba shirka, me yasa aka ce ba shirka ba ce? Saboda asali Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ma kalmar da take fita daga bakin ɗan adam tana da tasiri asali. Amma shi camfi, kai ne kake kaddara akwai tasiri ga wani abu, saboda haka wancan ya zamanto shirka. Wannan kuwa tabbatar da abu ne wanda Allah ya riga ya tabbatar da shi, gashi na a cikin Alkur'ani. Allah ya ba mu misali da kyakkyawar kalma, ya ba da misali da bishiya. Kamar yadda bishiya take samar da amfani, haka kyakkyawar kalma tana samar da amfani. Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya siffanta shi a cikin Alkur'ani, idan Allah ya turo shi zai tsarkake halayen mutane. Huwa alladhi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum. Idan ka dubi yadda Allah ya siffanta manzon Allah, ya turo shi zuwa ga Larabawa, yu'allimuhumul kitaba, ya karantar da su littafi. Bayan littafi ai akwai at-tazkiya, tsarkake halayensu. Saboda haka lokacin da manzon Allah ya tarar da Larabawa, ya same su da al'adu daban-daban. Daga ciki akwai camfe-camfe, sannan akwai tofe-tofe. Sai manzon Allah ya ce kowa ya zo ya nuna min yanda yake tofi. Saboda haka sai ka zo gaban manzon Allah ka gaya masa yanda kake tofi. Iza lam yakun fiha shirkun azina fi. Idan tofinka babu shirka, sai ce a babu laifi, je kai wannan. Lima fiha min al-manfa'a al-khaliya min al-mafsada. An samu wannan addu'a ce kawai kake yi, kuma a dalilin addu'a sai a samu tasiri, sai a samu waraka. Sai manzo Allah ya ce ba laifi. Wannan tofin fa akwai laifi, saboda ka daina, shirka ne. So ba kowane tofi ne Annabi ya hana ba. Akwai tofi mai kyau wanda manzon Allah ya tabbatar da shi, akwai tofi mara kyau wanda Annabi ya hana. To haka ma camfi ya kasance ta bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wannan ya zo cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada, Allah madaukake mishi rahama. Saboda haka manzon Allah ya tabbatar da fahimta ta farko ta malaman sunna, ita ce fahimtar Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Ya tabbatar da cewa camfi iri biyu ne, akwai mara kyau, akwai mai kyau. To akwai malaman da suke ganin shi camfi gaba ɗaya ba shi da kyau, saboda haka alfa'alu baya cikin nau'uka na camfi. Kamar misali Muhammad bin Yusuf al-Kirmani, daga cikin magabata, shekararsa 657 rabonsa da duniya. Shi yana ganin da Annabi ya ce wa khairuha alfa'alu, wannan al'idafa ɗin khairuha tushiru bi anna alfa'ala min jumlati tiyara, sai ce wa laysa kazalika. Wai da Annabi ya ce wa khairuha, zaka ɗauka mafi alkhairin camfi, wannan ya nuna camfi iri biyu ne. Sai ce a bal idafatu tawdihin, wato Annabi zai yi bayani ne akan alfa'alu, ba wai yana danganta alfa'alu ga attiyara ba ne. So akwai waɗanda ke da wannan fahimta, kamar shi wannan malami yana cikin manyan malamai waɗanda suka yi sharhin Sahih Bukhari, Allah madaukake mu rahama. Wa aidan fa inna min jumlati tiyara kama taqaddama taqriruhu at-tayammum. Fa bayyana bi hadha al-hadith annahu laysa kullu at-tayammum mardudan kat-tasha'um. Shi wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka yana tabbatar da cewar alfa'alu yana da alkhairi, ko da dai akwai malaman da suke ganin ba camfi ba ne, amma hakika manzon Allah ya tabbatar da alfa'alu min tiyara. Daga cikin malamai waɗanda ke inkarin haka akwai al-Usaimin a sharhin da ya yi ma Fathul Majid mai suna Alqaulul Mufid, yana mujallar na biyu shafi na 89, ya ce laisa alfa'alu laisa min at-tiyara lakinnahu shabihun bi tiyara. Yana cewa alfa'alu ba camfi ba ne, sai dai yana kama da camfi. Wato malamai sun zama kashi biyu. Akwai malamai kashi guda da suke ganin alfa'alu da at-tiyaratu duk asali guda ne. At-tiyara ismu jinsin wal fa'alu nau'un minhu. Alfa'alu wani nau'i ne na camfi. Asali camfi shirka ne, amma akwai camfi mai kyau, ba kamar wancan na shirka din ba. So malamai kashi na biyu suna cewa babu ma alaka a tsakanin alfa'alu da attiyara, saboda haka alfa'alu ba camfi ba ne.
Yana zaman kansa. Fa innahu yazidu al-insana nishatan wa iqdaman fi ma yatawajjahu ilai. Misali a nan, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tura mutum aiki, sai ya tambaye shi, "Mai sunanka?" Sai ya ji sunan mai kyau ne, manzon Allah sai ya ji daɗi. To haka wannan ta wannan gefen, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alfa'alu da atiyara suna da kamar alaka, amma ya ce wa illa fa bainahuma farqun, akwai bambanci babu shakka. Li'anna tiyara tujibu ta'alluqal insan bil mutatayyir bi, saboda asali camfi mutum yana ta'allaka da abin da ya camfata. Wa ba'ufa tawakkuluhu ala Allah, sannan tawakkalin da mutum yake da shi ga Allah sai ya ragu. Warju'uhu amma hamma bihi, ya fasa abin da zai aikata, min ajali ma ra'a, saboda abin da ya gani na camfi. Saboda haka camfi yana rage ma tawakkali, yana sa ka fasa abin da kai niyyar zaka aikata. Lakin alfa'al yaziduhu quwwa wa sabatan wa nishatan. Amma alfa'al fa, idan mutum ya ji suna mai kyau, yana ƙara mar farin ciki, kamar yadda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi. Fashabhu bainahuma huwa ta'sir fi kulli minhuma. Sai abu na huɗu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sha'awar alfa'alu? Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sha'awar alfa'alu? Mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da camfi ba iri ɗaya ba ne, camfi iri biyu ne. Ɗaya shirka ce, na biyun fa shi ake kira alfa'alu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara alfa'alu da kansa. Menene alfa'alu? Alfa'alu ya taƙaita ne ga kalma kyakkyawa. Ina aka ce kalma kyakkyawa, kaga kenan abin ya tsaya ga ainihin magana ta ɗan adam, ko dai sunan mutum ko sunan gari. Saboda haka yasa aka ba da misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai sa mutum ya masa aiki, yakan tambaye shi, "Mai sunanka?" In ya ji sunan mai kyau ne, manzon Allah sai ya ji daɗi. To sannan akwai malaman da suke ganin shi alfa'alu bai kamata a sa shi ba a ainihin nau'i na attiyara ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa attiyaratu shirkun, shirka ce. Idan ko aka ce attiyara shirkun, ya za a ce manzon Allah ya yi wani nau'i nata? To sai dai wannan fahimta tana da rauni, saboda wannan hadisi da muka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ya ce la tiyarata, sai ya ce wa khairuha alfa'alu. Kaga manzon Allah ya tabbatar at-tiyara ismul jinsi ne, amma alfa'alu nau'un minhu. Kamar yadda misali tofi akwai mai kyau, akwai mara kyau, so haka camfi akwai mai kyau, akwai mara kyau. Ba wai saboda an kira alfa'alu da sunan shi ma camfi ne, wannan sai ya nuna cewa an danganta manzon Allah ga shirka ba, tunda shi da kansa manzon Allah ya faɗa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Abu na huɗu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sha'awar alfa'alu? Limaza yu'jibuhu alfa'alu? Akwai malamin da ake kiransa Al-Hussein bin Al-Hassan Al-Halimi, shekararsa 1040 rabuwarsa da duniya, Allah ya mishi rahama. Al-Imam Al-Halimi yana cikin masana na farko waɗanda suka yi zurfin ilimi game da tauhidi. Allah ya sa mu koyi da su. Wato al-Imam Al-Halimi ya ce inna ma kana yu'jibuhu al-fa'alu, abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sha'awar alfa'alu, kyakkyawar kalma. Annabi yana sha'awar ya ji kyakkyawar kalma, kalma ta ƙwarai. Li'anna tasha'uma su'u dhannin billahi ta'ala, saboda asali canfi mummunan zato ne ga Allah. Wa tafa'ul, amma at-tafa'ul fa husnu dhannin bihi, kyakkyawan zato ne ma Allah. So abin da ya bambanta su kenan. Shi mumini ma'amurun bi husni dhanni billahi ta'ala. Kai mumini an maka umarni ka ringa kyautata zato ma Allah, ka zama mai kyautata zato ma Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli hali.
A kowane hali, ko da kana cikin wata wahala, wani kunci, wani tsanani na rayuwa, me ake so gare ka? Ka zama mai kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka alfa'alu yana gefen husnul dhanni billah, yana gefen kyautata ma Allah zato. Kaga yana gefe ne mai kyau, shi sa annabi yake yi ta wannan gefe. Amma camfi yana mummunan gefe ne, saboda shi camfi mummunan zato ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To babu shakka wannan ita ce rayuwar manzon Allah. Kuma idan ka dubi tarihin sahabbai, zaka ga duk sahabban manzon Allah suna ƙoƙarin koyi da shi, kamar yanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya kyamaci camfi, to za ka samu duk sahabbai sun kyamaci camfi. Kamar yadda manzon Allah yake sha'awar alfa'alu, ya ji kyakkyawar kalma, to haka nan duk sahabbai suke. Wannan ya zo cikin kitabu tamhid na Ibnu Abdul Barri, mujallar na 25, shafin 195, ta bayanin Muhammad ibn Sirin, wani tabi'i, Allah ya mishi rahama. Muhammad bin Sirin ya yi rayuwa da sahabbai da yawa. Ya ce kanu yastahibbuna alfa'ala wa yakrahuna at-tiyarata. Su sahabbai sun kasance suna kyamar camfi kuma suna sha'awar alfa'alu, su ji kyakkyawar kalma saboda koyi da halin manzon Allah. Don haka yasa suna yana da tasiri, yana da muhimmanci a rayuwar manzon Allah. In ka dubi labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zaka gani mutanen da annabi ya canza musu suna sun fi 1000. Wannan zai zo, mai sunanka? Ya faɗi suna mara kyau, sai manzon Allah ya bashi suna mai kyau, saboda annabi ya sani kalma tana tasiri. Manzon Allah sai ya canza, sai ya bashi suna mai kyau. Hakanan wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyya a Majmu'u Fatawa, ya yi ƙoƙarin bambanta camfi da kuma alfa'alu. Yana mujallar na 23, shafi na 66. Alfa'alu alladhi yuhibbuhu huwa, idan aka ce annabi yana son alfa'alu, shine camfi mai kyau. Annabi yana son camfi mai kyau, shi ake kira alfa'alu. Menene alfa'alu? Sai ce alfa'alu da annabi yake so huwa an yaf'ala amran aw ya'zima alaihi. Annabi ya aikata wani abu koko ya yi yunkurin zai aikata wani abu, mutawakkilan alallah, ya riga ya dogara ga Allah, ya riga ya dogara ga Allah, zai aikata wani abu ko ma ya fara aikatawa. Fayasma'ul kalimatal hasana, yana cikin abin sai ya ji wata kalma kuma mai kyau wacce ta dace da abin da yake yi. Annabi sai ya ji wata kalma mai kyau ta dace da abin da yake yi, allati tasurruhu, sai manzon Allah ya ji daɗi. Sai ya ba da misali, an yasma'a ya najihu, ya muflihu, ya sa'idu, ya Mansur. Domin idan ka ce annajihu, wanda ya tsira, annajihu kenan, don kalma ce ta da take nuna an kuɓuta daga wahala, da kuma muflihu, wanda ya kuɓuta, wanda ya tsira, wanda ya nasara, a ce Mansur shine mai nasara, sa'idu. Duk waɗannan kalmomi suna da daɗin faɗa kuma ma'anarsu tana dacewa da manufarka. Sai ya ba da misali, ya ce lokacin da annabi ya taho daga Makka, annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake hijira, da shi da sayyiduna Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, sun baro Makka suna cikin tafiya. Ma laqiya fi safaril hijrati rajulan, suna cikin tafiya akan hanya. Ai kaga annabi ya riga ya yi azama zai yi hijira, yana kuma kan hanyar hijira, sai gashi sun haɗu da wani mutum. To suka haɗu da wannan mutumin, sai annabi ya ce masa, ma ismuka, mai sunanka? Sai ya ce Yazidu. Kaga ina aka ce Yazidu, mai ƙaruwa, shine sai manzon Allah ya yi murmushi ya ce, ya Ababakar, yazidu amruna. Abubakar, al'amarin mu ƙaruwa zai yi. Kaga an gamu da mai sunan ƙaruwa, Yazidu shine mai ƙaruwa. Sai manzon Allah ya ce ma Abubakar, to abu mu fa ƙaruwa zai yi. Kaga fatan alkhairi ya ƙarfafa masa ainihin azamar da ya yi. Shine sai malamin ya ce wa amma tiyaratu bi an yakuna qad fa'ala amran mutawakkilan ala Allah. Amma idan aka ce camfi fa, abin da ya bambanta camfi da alfa'alu, idan aka ce camfi, kai ne ka yi shirin za ka yi abu, ka dogara ga Allah.
Aw ya'zimu alai fa yasma'u kalimatan makruha, sai ka ji wata kalma mara kyau, misla ma yatimmu, kamar misali ka yi shirin za ka aikata wani abu, sai wani ya zo wucewa ya ce, "A ba rabu da shi, ina zai iya?" To kaga wannan shi ake ce ma'arashi da Hausa. Kana cikin ɗaki kana abu, sai aka ce, "Rabu da shi, ina zai iya?" Ka ji wani ya faɗi kalmar ya wuce, wannan ita ce arashi. Sai ka ce, "To lallai wannan aikin ba zan iya ba." To idan ka bari, ka yi camfi. Idan ka bari, ka yi camfi. Sai ya ce fa ya tatayyaru wa ya turukul amra. Da zaran ka bar abin, to ka yi camfi. Fa haza manhiyun anhu, shine abin da annabi ya hana. Mun karanta hadisin Muawiya bin Hakam as-Sulami. Muawiya ya ce, "Ya Rasulallah, minna qaumun yatatayyarun, a cikin mu akwai mutanen da suke camfi." Sai manzon Allah ya ce, "Zaka shay'un yajiduhu ahadukum fi nafsihi." Shi camfi abu ne wanda ke shiga rai. Fala yasuddannakum, kar ya hana ku abin da kuke aikatawa. Idan ya hana ka, to kai shirka kenan. Saboda ka kar ya hana ka. Fanaha nabiyyu an tasudda tiyaratul abda amma aradahu. Saboda ka annabi sai ya ce camfi shine kana cikin aikata al'amari, sai ka ji wata kalma mara kyau game da wannan abin, sai ka fasa. To idan ka fasa, ka yi camfi. Fa huwa fi kulli wahidin min mahabbatihi lil fa'li wa karahatihi lit tiyara inna ma yasluku maslakal istikharatu lillah. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya karantar da mu matsayin al-istikhara. Al-istikhara ita ce neman zaɓin Allah. Da farko ka nemi zaɓin Allah akan abin da kake so ta yin nafila. Bayan ka yi nafila fa, thumma istishara, sai ka nemi shawara. Idan aure ne, ka nemi shawaran waɗanda suka san wannan matar da za ka aura. Bayan ka yi wannan, to sai ka dogara ga Allah, tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wato inna ma yasluku maslakal istikharati lillah wa tawakkulu alayh wal amalu bima shuri'a lahu min al asbabi, lam yaj'al al fa'ala amiran lahu wa ba'isan lahu ala al fi'l. Saboda haka shi manzon Allah bai ɗauki alfa'alu a matsayin wani abin da annabi ya dogara da shi ba. Yana ma hanawa saboda yana kama da al-istiqsam bil azlami, kamar da Larabawa dama can suna da, wato suna da wasu kifiyoyi da suke dara da su. Idan kana da buƙatar tafiya, za ka zo, wannan kifiyar an rubuta jeka, wannan kifiyar an rubuta karkaje. Saboda haka za ka sa hannu, wanda ka tsakuro, idan ka ɗauko kifiya da ta ce karkaje, sai koma gida, ya fasa tafiya. Kaga ya dogara da wannan abin kenan, haramun ne. Wannan yana daga nau'in shirkan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kai. Saboda haka alfa'alu ya tabbata annabi sallallahu alaihi wasallam yana son shi, sahabbai suna son shi. Menene alfa'alu? Shine mutum ya ji kyakkyawar kalma. To amma akwai sharuɗa. Wannan shine abu na biyar, akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko, la yakunu illa fi ma yusirru wa hukmuhu mustahabbun. Ya zama kalmar da kaji kalma ce kyakkyawa. Alkalimatu tayyiba yasma'uha al-insan fayasurru wa yaqwa raja'uhu wa siqatuhu billah. Kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya da sayyidina Abubakar, manzon Allah ya haɗu da wani mutum, "Kai, mai sunanka?" Ya ce Yazidu. Sai annabi ya ƙara farin ciki da wannan tafiya da suke. Saboda haka bai da alaƙa da mummunan kalma, ya taƙaita ga kyakkyawar kalma. Wanda duk hadisan da manzon Allah ya magana a kai, kamar misali hadisin da muka karanta a nan, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kalimatun saliha yasma'uha ahadukum, ingantacciyar kalma da ɗayanku ya ji. Ashe kaga kenan banda kalma mara kyau. Wata riwayar ko manzon Allah ya ce alkalimatul hasana, ko kalimatun saliha, ko alkalimatu saliha, ko at-tayyiba, wanda duk waɗannan sun zo cikin hadisan manzon Allah. Saboda haka sharadi na farko, kyakkyawar kalma. Dan ka ji mummunar kalma, ba za ka dogara da ita ba.
Illa dai kamar yadda aka ce annabi in ya ji mummunan kalma ransa yana ɓaci, amma ba a ce yana fasa abin da zai yi ba. Idan ka fasa aikata abin da za ka yi, to nan laifi ne. Da farko ya shafi kyakkyawar kalma. Wannan ya zo cikin bayanin Alhafiz bin Ahmad Alhakami, littafin Ma'arijul Qabul, yana mujallar na 3, shafi na 991. Wa min shartil fa'ali, yana daga sharaɗi na alfa'alu, wato camfi mai kyau. Na farko, kalma ce kyakkyawa kaɗai. Na biyu, Allah ya da alaihi, kar ka dogara akan kalman, kar ka dogara akan kalman. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ji kalmar yana jin daɗi, amma ba dogara yake da alfa'alu ba. Na uku, Allah ya kuna maksudan, kada kuma tun farko nufin ka kenan. Domin idan tun farko nufinka shine ka ji kyakkyawar kalma, nufinka shine ka ji kyakkyawar kalma, to ka koma babban camfi din wanda shine shirka. Allah ya kuna maksuda, bal an yattafiqa lil insani zalika min ghairi an yakuna lahu ala balin. Dama ka annabi ya riga ya baro Makka da shi da Sayyidina Abubakar. Ai ba dogaro suka yi da wannan camfi ba, a'a. Manzon Allah ya jira Allah ya bashi izini ya yi hijira, ya zo ya samu Sayyidina Abubakar, suka kama hanya. Suna cikin tafiya ya haɗu da wani, mai sunanka? Yazidu. Manzon Allah sai ya farin ciki. Ashe kaga ba alfa'alu din ne annabi ya yi amfani da shi kafin ya yi hijira ba. Idan mutum ya fito daga gida da tunanin in na haɗu da makaho tafiya ta ba kyau, wannan ba alfa'alu ba ne, wannan shirka ce babba, wannan camfi ne. Ko in na haɗu da mutumin da ke da ido ɗaya, ko in na haɗu da mace, kaga kenan ya koma ainihin attiyara, camfi ɗin. Saboda haka in mutum ya fito daga gida makasudin shi shine alfa'alu, to ya koma attiyara, wanda yana daga cikin abin da daga baya aka samu ya shigo cikin al'ummar musulmai. Alhakami ya ba da misalinsa, ya ce akwai wani daga cikin shugabanni, domin akwai waɗanda suke amfani da alƙur'ani, suna amfani da alƙur'ani a matsayin alfa'alu, ba su gane cewa shirka suke ba. Domin idan abin da suke yi shine za mutum zai buɗe alƙur'ani, duk inda ya buɗe ina ne idansa ya faɗa, sai karanta wannan aya. To in ya dace da buƙatar shi sai ya abin da wannan aya take isharar shi. To wannan camfi ne, shirka ce da alƙur'ani, saboda ba shi da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Alhakami sai ya ba da misali daga cikin sarakuna. Akwai sarakunan da wanda yake amfani da alƙur'ani yana irin wannan camfi din. Yana da wata buƙata, annahu tafa'ala yawman, sai ya ɗauko alƙur'ani sai ya buɗe. Yana buɗewa idonsa sai ya faɗa kan aya ta 15 ta suratu Ibrahim: wastaftahu wa khaba kullu jabbarin anidin. Ya buɗe ƙur'ani saboda ya camfi da alƙur'ani. Yana buɗewa sai aya ta 15 ta suratu Ibrahim ta faɗo idonsa. Idan aka ce wastaftahu, sun nemi buɗewa, da suka buɗe sai wa khaba kullu jabbarin anid, duk wani takadari kangararre to ya taɓe. Abinda aya ta faɗa kenan. Shine malamin ya ce to ai shi wannan sarkin sai yasa aka kona alƙur'ani din, saboda ya yi fushi wa alƙur'anin bai ba shi yadda yake so ba, da alama ƙur'anin faɗa yake da shi. So akwai waɗanda suke camfi da alƙur'ani. Da a ce maka istikhara ce, galibi akasari ba istikhara ba ne, camfi ne. Allah shi kare mu. Saboda haka shi annabi sallallahu alaihi wasallam baya camfi. Wannan duk sahabbansa sun ba da shaida a kansa, saboda camfi shirka ne. In ka dubi Fathul Bari, mujalla na 10, shafin 215, al-Imam Tibi ya ce ma'anar tarakhus fil fa'li wal man'u min at-tiyarati huwa anna ash-shakhsa law ra'a shay'an fa dhannahu hasanan muharridan ala talabi hajatihi falyaf'al. Kai ne kana da wata buƙata a gabanka, saboda ka sai kai kicibis da wani abin da ka ji daɗinsa saboda sunan shi. Wannan yasa malamai suke cewa wajibi ne musulmi ya kyautata sunansa. Kuma in ka dubi rayuwar manzon Allah, tsawon lokaci da ya ɗauka yana ta gyara sunayen mutane, saboda sunan yana tasiri.
Sunan yana tasiri, sunan kamfani ne, sunan gari ne, sunan mutum ne, ya zamanto mai kyau. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga aikatawa, saboda ya kasance ka kusanci alkhairi a maimakon kusantan sharri. Kuma bare kowace suna tana da tasiri. Wannan tasirin shi yasa manzon Allah idan ya haɗu da suna mai kyau, Annabi yake yana samun kwanciyar hankali da farin ciki, saboda Annabi ya sani suna yana da tasiri ga mutum. Falau qabila wantaha anil mudiyyi fa huwa tiyara. Amma misali da a ce ka fito za ka yi tafiya, sai ka haɗu da wani, mai sunanka? Sai ya faɗi suna mara kyau. To ba cewa aka yi ka juya ba. In ka juya, mai ka aikata? Ka yi shirka. Wannan kuma kaga babban camfi ne. So wannan duk ya zo cikin bayanin malamai waɗanda suka yi game da bambanci a tsakanin at-tiyaratu da alfa'alu. Daga cikinsu akwai Alfawakihu Dawani, Alfawakihu Dawani sharhin Risala ta Ibnu Abi Zaid, littafin Annafarawi. In ka dubi juz'i na 2, shafin 342, ya yi magana akan waɗannan nau'uka na canfi da muke magana akai. Haza idza lam yaqsidhu, wa amma idza qasada sama'al fa'al liya'mala ala ma yasma'u. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam baya fitowa da nufin ya ji kyakkyawar kalma, idan ya ji ya yi aiki da ita, ba haka ba ne. Amma idan mutum ya fito daga gida da nufin ya ji kyakkyawar kalma ya aiki da ita, fala yajuzu, li'annahu min al-azlam al-muharrama allati kanat taf'aluhu al-jahiliyya wa hiya al-qidahu, wanda shine shirka daga nau'uka na camfi. Ba daidai ba ne ka fito da nufin ka ji wata kalma ko ka ga wani abu ka dogara da shi. Wannan shine babban camfi. Allah shi kare mu. Abu na shida wato shine ƙarfafa cewa babu shakka sunaye suna da tasiri. Wannan dalilin yasa Annabi yake kwadaitar da mu mu riƙa zaɓen sunaye masu kyau ga yara, saboda suna yana bin mutum, suna yana bin mutum. Kuma duk abin da za ka yi masa suna, ka yi ƙoƙari ka bashi suna mai kyau, saboda sunan da ka bashi shi zai tasiri a kansa, in ma 'ya'yanka, in ma kasuwancinka. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Babu wani malamin ma da ya magana akan wannan matsala kamar Ibn Qayyim a littafansa, musamman Zadul Ma'ad, mujallal na 2, shafi na 340. Yace lil asma'i ta'thirun fil musammayati, suna yana da tasiri ga abin da aka yi ma suna. Walil musammayati ta'athurun an asma'iha fil husni wal qubhi, ta wajen kyau, ta wajen muni. In ka ba ma ɗanka suna mai kyau, to wannan suna yana tasiri gare shi. Shi zai nuna maka kuskuren mutane. Wani ma a fim zai ji suna daga wato drama, a nan zai ɗauko wata suna, bai san ma'anar ta bai maka ma ɗan shi. Sai yaro ya girma ya ringa tambayar malamai, wai mai asalin sunan da baban shi ya bashi. Shine Ibn Qayyim ya ce wa qallama absarat aynaka za laqabin. Ya ba da misali, ya ce akwai karin maganan ma da malamai suke, duk mutumin da yake da laƙabi, malamai suka ce duk mai laƙabi ka dubi halinsa, za ka ga ya dace da laƙabinsa. Duk wani mai laƙabi, ya ce illa wa ma'anahu in fakkarta fi laƙabihi. Duk wanda ka ga yana da wani laƙabi, ana kiransa da wani suna inkiya, to za ka ga ya dace da wannan inkiya din. Saboda haka sai ya ba mu misali da shi kansa manzon Allah. Me yasa Allah ya bashi wasu sunaye guda biyu, Muhammad, Ahmad? Ka dubi sunayen, ka dubi halin manzon Allah, za ka ga sunayen sun dace da shi manzon Allah. Ta'ammal kaifa ishtuqqa lin nabiyyi min wasfihi ismani mutabiqani li ma'anahu wa huma Ahmadu wa Muhammadun. Aka ce ma Annabi Ahmad, aka ce mar Muhammad. Ka koma ka nemi fassaran ka gane, za ka ga ma'anar ta dace da halin manzon Allah. Fahuwa li kasrati ma fihi min as-sifatil mahmuda. In ka dubi halin manzon Allah, duk duniya babu mutumin da ya tattaro kyawawan halaye kamar Annabi Muhammad, babu shi. Saboda haka duk wani hali mai kyau da ka sani yana tare da shi, kowane hali mai kyau. To saboda halayen suna da yawa, sai aka kira shi Muhammad, wato mai yawan siffofi na yabo.
Shine Muhammad, saboda yana da siffofin yabo masu ɗimbin yawa. Duk wanda ya kusanci manzon Allah ba zai so ya nisance shi ba, sai dai ya ƙara kusantarsa, saboda sai ka ga abin da baka da shi don ka yi ƙoƙarin ka ƙara a cikin halayenka. Wali sharafiha wa fadliha ala sifati gairihi. Sannan idan aka dubi halayen manzon Allah, sai aka ga shi halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi daraja, sun fi falala. Babu wani ɗan adam da ke da halaye kamar shi. Baya ga cewar suna da yawa, saboda yawansu yasa aka kira shi Muhammad. To saboda kuma rasa mai kaman shi, duk duniya babu mai halin kirki kamar manzon Allah, to sai aka ce masa Ahmadu. Kaga an katse wanda ya ƙure ta wajen yabo, ya ƙure, babu mutumin da ya isa a ce halinsa na kirki ya kai manzon Allah. Saboda haka in ka dubi sunan sai ya dace da halin. Fartabata ismu bil musamma irtibatar ruhi bil jasadi, sai zama kamar yadda rai ya haɗu da jiki, haka sunan manzon Allah ya dace da halinsa. To sannan ya ba da misali, ya ce in ka dubi lokacin da aka zo yaƙin Badar, wannan ma yana cikin Zadul Ma'ad, bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, shine yaƙin farko da aka yi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kafirai mutanen Makka, wanda yan uwan juna ne. Ta'ammal asma'a sitta lil mutabarizina yawma Badrin. Lokacin da aka ja daga, ga gefen kafirai, ga gefen musulmai, sai kafiran suka ce, "Ku fito da mutum uku, mu fito da mutum uku su gwabza." Wani shi ake cewa fito na fito, kafin yaƙin ya hautsu ne, kafin ya rincaɓe. Kafirai suka nemi gefen musulmai a fito da mutum uku, su ma za su ba da mutum uku. To sai mutanen Madina, al'ansar, sai suka turo wasu. To waɗannan kafirai suka ce, "Ku me sunayenku?" Suka faɗa. Sai kafiran suka ce, "A'a, mu muna son a ba mu ‘yan uwanmu." Ai kaga shi Annabi ɗan uwansu ne. Musulman nan, mutanen Makkan nan da suka dawo Madina, a fito da mutum uku su gwabza da kafirai mutum uku, a yi fito na fito kafin a rincaɓe. Shi ne Ibn al-Qayyim Jauziya ya ce, to da aka tashi kai faktadal kabaru, kaddara ta Allah sai ta hukunta, kaddaran Allah sai ta hukunta mutabaqata asma'ihim li ahwalihim yawma izin. Duk wanda aka ciro shi sai ya dace da halinsa. Fakanal kufaru, su kafirai sai suka ciro Shaiba da Utubatu, wanda wa da ƙani ne, yaran Rabi'a. Sannan suka ciro Alwalidu bin Utuba. Kaga mutum uku kenan: Shaiba, Utuba, Alwalidu. Ya tulubuna mubaraza. Sai ya ce, Ibn al-Qayyim ya ce, salasatu asma'in min ad-da'afi. Sunayen guda uku in ka duba duk na rauni ne. Wannan an ce Shaiba, Shaiba furfura ce. Wannan an ce Utuba, abin zargi. Wancan Alwalidu ɗan ƙarami. Za a yaƙi a fito da tsoho ɗan ƙarami abin zargi. Sunayen sai suka dace da su. Ya tulubuna mubaraza, waɗannan sunaye zamanto salasatu asma'in min ad-da'afi. Yace in ka dubi Alwalidu, idan aka ce yaro, to ai bidayatu da'afi, dama rauni na ɗan adam daga yaro ya fara. Idan aka ce Shaiba, Shaiba furfura, nihayatu da'afi, ƙarshen rauni kenan. Alwalidu farkon rauni, Shaiba kuma ƙarshen rauni. Sai ba da misali da aya ta 54 ta Suratul Rum: Allahu alladhi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa Shayba. So kaga wannan Alwalidu, wancan Shaiba, sannan ga Utubatu bin Rabi'a. Idan aka ce al-utuba min al-atabi, al-atab zargi ne. Ka sa ma yaro suna Utuba, kaga wato mai abin zargi. Fadallat asma'uhum, saboda haka abin da sunayensu suka nuna ala atabin yahillu bihim. Idan an fidda waɗannan mutane uku, mai suna Utuba zai jawo musu zargi bayan an yi fito na fito. Sannan Alwalidu mai rauni ne, Shaiba mai rauni ne, saboda haka ba'afin yanaluhu, ƙarshe kenan al'amarinsu za a samu rauni. To nan gefen musulmai.
Suwaye za a fitar? Sai gashi manzon Allah ya ce Aliyu bin Abi Talib fita. Ina Ubaidatu bin al-Harisi bin al-Muttalib ya fito. Ubaidatu bin al-Harisi kuwa ya girmi manzon Allah da shekara 10. Ubaidatu bin al-Harisi, don akwai wan baban annabi da ake kiransa al-Harisu bin Abdul Muttalib, shine babansa. To Ubaida ya girmi manzon Allah, tsoho ne. Na ukunsu shine Hamza bin Abdul Muttalib radiyallahu anhum, Allah ya kara musu yarda. To idan ka dubi waɗannan mutane uku, salasatu asma'in tunasibu awsafuhum. Aliyu min al-uluwi. Idan aka ce Aliyu yana da alaka da ɗaukaka, a ya dace a sashi a cikin waɗanda za su yi fito na fito. Idan aka ce Ubaida, ai ubudiyatullahi ne, mai bautar Allah. Kaga kenan wanda ko ya dogara ga Allah dole ya ci nasara a yaƙi. As-sa'yu alladhi huwa al-harsu, wanda Ubaidatu bin al-Haris fa'alau alaihim bi ubudiyatihim wa sa'yihim fi harsil akhirah. Saboda haka suna zuwa suka gwabza, sai aka murkushe waɗancan mutane uku. Saboda haka suna yana bin halin mutum. Za ka ga mutum dalilin sunansa yana shiga cikin fitintunu bai ma sani ba. Wannan ya sa manzon Allah ya dinga canza sunayen mutane a rayuwarsa da yawa, kuma ba su gane ba. Saboda haka su mutane da yawa suna la'akari da daɗin suna, ba asalinsa da ma'anar shi ba, wanda kuma wannan kuskure ne. Har yanzu inda za ka kwatanta da yadda suna yake tasiri, za ka gani ga rayuwar mutane. Mukan ba da misali da a kira mutum Saddam, mai karo, bai dace da halin shi ba. A kira mutum Ƙazzafi, yaya ƙarshensa ta zama? A kira mutum da suna Al'asadu, zaki. In ka duba sai ka ga kowannensu yana da alaƙa da ma'anar sunan shi. Don haka yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa suna yana da tasiri ga rayuwar mutum, wajibi ne mu kiyaye. Idan mutum zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunayen mutane bayan sun riga sun girma. Sahabbai da yawan gaske Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunayensu, saboda suna yana da tasiri, kamar yadda muka kawo aya ta Alqur'ani, ga kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na ƙarshe, za mu ba da misalai, don akwai misalai da yawan gaske. Waɗannan littafai da muka karanta, kamar Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar Miftahu Daris Sa'ada, littafansa da yawa ya kawo waɗannan maganganu saboda ka gane suna yana da tasiri. Misali na farko, watan Zulqa'ida a shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da Ummu Salama, mahabban shi mutum 400,000, suka kamo hanya zuwa Makka da su yi umra. Mutawajjihina ila Makka lil umra, suna ɗauke da makamansu, amma ba su ɗauko makamai saboda za su yi yaƙi ba. Tawaqqu'an li sharri Quraish, sun riko makamansu ne saboda ko ta kwana, saboda Qurayshawa suna iya faɗa musu. Amma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya iso Alhudaybiya, Alhudaybiya tana kusa da Makka, yana isowa gurin ya yi sansani. Mutanen Makka suka ƙi yadda ya shiga ya wannan umra ɗin. Saboda haka sai manzon Allah ya aiki Sayyidina Usman a nan Hudaybiya, ya ce masa, Sayyidina Usman, ka je ka samu mutanen Makka, akhbirhum anna lam na'ti liqitali ahadin, ka gaya musu cewa ba mu taho Makka don mu yaƙi wani ba, wa inna ma ji'ina zuwaran li hadhal baiti, mun taho ne saboda mu ziyarci wannan ɗaki na Ka'aba, kuma ma ba wai za mu cutar da ɗakin ba ne, mu'azzimina li hurmatihi, mun zo ne don mu ƙara girmama hurumin wannan ɗaki. Ma'anar hadiyu nan harhu wa nansarif, muna tare da raƙumanmu, da zarar mun yi wannan ɗawafi mun sauke umara, za mu sauke raƙumanmu, za mu juya mu bar gari. Saboda haka ba mu taho da nufin yaƙi ba. Sai na Usman ya tafi cikin garin Makka, amma saboda kwaɗayin sai na Usman ya yi ɗawafi, da ya tafi bai fara samun su ba, yana zuwa Ka'aba ya kama ɗawafi. To kafin ya isa wajen ɗawafin, ila aina, ina za ka je kai? Dama ana neman irinsu a kashe. Sai ce ba asani Rasulullahi, da farko manzon Allah ya aiko ni, ad'ukum ilallah, da farko ya ce in kira ku zuwa ga Allah, Ka duba duk yaƙin da aka yi ta yi, amma manzon Allah bai gaza ba, wato bai fusata ba. Manzon Allah ya ce farko ka kira su ko da za su ki. Ya ce ad'ukum ila Allah wa ila islam, in kira ku zuwa ga Allah da kuma addinin musulunci. Na biyu, in gaya muku annahu lam ya'ti liqitali, shi annabi bai taho Makka saboda yaƙi ba, wa inna ma ji'ina umaran, mun taho ne saboda umra. Suka ce ina, ai ba za ma ka koma ba. Suka kama sai na Usman, suka riƙe, suka tsare shi. Fata'akhkhara ruju, shi annabi yana can yana jiran Sayyidina Usman ya dawo, sai gashi ba labarin Sayyidina Usman. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ji tsoron karfa kafiran nan sun kashe shi. An sha'a annahu qad qutila, bare ma labari ya fito yana yaɗuwa akan cewa an kashe Sayyidina Usman. Manzon Allah sai ya ce to duk sahabi da yake nan ya taho mubaya'a a gindin wata bishiya. Wannan mubaya'a da za ku yi min, babu gudu babu ja da baya. Idan mun fara yaƙi to fa sai dai mu mutu. Ita ce ake kira bai'atul Ridwan, wanda Allah ya saukar da aya musamman akan ta a suratul Fath aya ta 18: laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata alaihim wa asabahum fathan qariba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar ya yarda da sahabbansa a dalilin wannan mubaya'a. Don haka duk wanda ya wannan mubaya'a ya samu wata daraja a tsakanin sahabban manzon Allah. To ka san idan aka yi irin wannan mubaya'a, labari zai tafi nan da nan. Mutanen Makka suka ji labari Muhammadu ya yi wata mubaya'a wanda an bi shi Madina din ma ba a dawo lafiya ba, bare gashi ya zo nan ya yi wata mubaya'a ba gudu ba ja da baya. Sai suka turo wani nan da nan ya zo ya samu annabi ya ce ana son a yi sulhu, da Allah ya haƙuri a yi sulhu. Wannan shi yasa ka ji ana kiransa sulhul Hudaybiyya. Sun aiko da gaggawa akan cewa ya haƙuri, za a turo wanda za a zo a yi sulhu. Amma ba dan sun gaggauta turowa ba da annabi ya faɗa maka. Wannan gaggawan turowan sai ya taimaka. Saboda haka bayan hankali ya ɗan lafa, thumma arsalat Suhailu ibn Amrin li aqdi sulhi. Sannan sai suka turo Suhailu bin Amrin, wani babban mutum ne. Suka turo Suhailu bin Amrin, shi ne zai taho ya samu annabi a zauna, sai a kulla yarjejeniya, za a yi sulhun zaman lafiya a tsakanin mutanen Makka da musulmai mazauna Madina. Littafawudi ma'a Rasulillah, wannan shine sulhul Hudaybiya. To lokacin da Suhailu ya tinkaro, annabi yana ganinsa, ya san sunan shi, sai manzon Allah ya ce sahalallahu amrakum, saboda sunan Suhailu. Manzon Allah ya ce Allah ya sauwaƙe al'amarinku saboda sunan wanda ya zo za a yi sulhun, sunan shi Suhailu. Idan aka ce Suhailu, kalma ce tasgiri na as-sahalu, mai sauƙin sha'ani shine Suhailu. To mai sauƙin sha'ani kuwa gashi ana wata gaba na yaƙi, sai a turo wanda za a yi sulhu da shi, sunansa mai sauƙin sha'ani. Shine sai manzon Allah ya ce a al'amarin ku ya riga ya zo cikin sauƙi, ba yaƙi, in ji manzon Allah. Sai ya ce aradal qaumus sulha hina ba'athu hadha ar-rajul. Tunda suka turo mai wannan sunan, to babu shakka suna nufin a yi sulhu da su. To lokacin da ya taho aka yi magana tsakanin shi da manzon Allah, maganganu masu yawa, wanda har aka kulle yarjejeniya bisa ga ka'idoji na sulhu ɗin. Amma shi Sayyiduna Umar a lokacin da ya gan shi, Sayyiduna Umar ya ce ma annabi, da'ani ya Rasulallah, ina son ka bani dama in cire haƙoransa, in ji Sayyiduna Umar, saboda mawaƙi ne, ya shahara da zambo ga manzon Allah, yana ɓatanci ga manzon Allah. Shi manzon Allah yana ganin Suhailu ya yi farin ciki saboda sunan Suhailu. Shi kuma Sayyidina Umar yana ganin Suhailu ya yi bakin ciki saboda halin Suhailu. Shi Suhailun nan mawaƙi ne mai zambo ga manzon Allah. Saboda haka yana gani bayan an gama sulhu, aka Sayyidina Umar ya ce masa, ya Rasulullah, da'ani anzi' Saniyatai Suhail ibn Amrin, ka banni in cire haƙora biyu nan na bakin shi. Fala yaqumu khatiban fi qaumihi abadan. In na cire haƙora ai kaga ba zai sake tashi ya zama yayi huɗu ba akan ya zage mu ba. Sai manzon Allah ya ce masa da'ahu, ka ƙyale shi, fala allahu an yasurraka yawman. Manzon Allah ya ce kamar yanda yanzu baka so shi ba, to ni kuma ina fatan akwai ranar da za ta zo sai ka yi farin ciki game da halinsa. Kaga Allah ya sanar da manzo wani abin da Sayyidina Umar bai sani ba. Da farko ya ce masa la umassilu bihi, ni ba zan yadda a faffarke jikin mutum ba lafiyarsa kalau. Fa yumassilu Allahu bi wa in kun walau kuntu nabiyyan. Manzo Allah ya ce ka ganni ko da annabin Allah ne, idan na wulaƙanta jikin dan adam Allah zai wulaƙanta ni. Annabi ya gaya masa na Umar, saboda ka kama mutum da rai dan wulakanci ka fisge haƙoransa da ƙarfin tsiya saboda azabtar da shi, wannan haramun ne. Manzon Allah ya ce ka ganni annabin Allah, inda zan yi ma mutum haka to sai Allah ya min. Sannan sai annabi ya matso kusa da Sayyidina Umar sai ya ce masa la'allahu yaqumu maqaman la takrahuhu, na san yau baka san shi, amma akwai tsammani zai tsaya a wata rana, wannan tsayuwar manzon Allah ya ce ba za ka kita ba. A yau dai na san baka son shi, amma idan wannan rana ta zo ina fata za ka so shi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda manzon Allah ya faɗa haka ne, domin lokacin da manzon Allah ya rasu, Suhailu ya musulunta da babu shakka daga baya, kuma yana garin Makka ranar da manzon Allah ya rasu. To ka san mutane da yawa sun yi ridda, mutane da yawa. Yana daga cikin aikin da Sayyidina Abubakar ya tsaya ya dawo da mutane zuwa ga addinin musulunci. Mutane da yawa masu raunin imani sun bar musulunci. Kamar yanda a garin Madina Sayyiduna Abubakar ya taho ya samu gawar manzon Allah, shi kadai ne hankalinsa bai rabu da shi ba. Manzon Allah ya sumbace shi, ya fita ya samu sahabbai, ya yi musu huɗuba, ya kwantar da hankalinsu. Ka annahu kana yasma'uha. Shi kuma a garin Makka Suhailu bin Amrin ya tafi jikin Ka'aba. Lamma matan nabiyu na fara ahlu Makka, mutanen Makka suna ta ridda. Shi Suhailu bin Amrin sai ya tafi jikin Ka'aba, sai ya ce man kana Muhammadun ilahahu, duk wanda Muhammadu ne Allahnsa, fa inna Muhammadan qad mata, to Muhammadu ya mutu. Wallahu hayyun la yamutu, shi ko Allah rayayye ne ba zai mutu ba. Kaga dai ana ridda, amma kuma shi ga abin da yanda Sayyidina Abubakar ya tsaya a Madina yana karanta wa sahabbai ayar Alqur'ani, haka Suhail bin Amr ya tsaya a garin Makka yana jawo hankalin mutane zuwa ga addinin musulunci, cewa ba annabi ne ake bautansa ba, dan manzon Allah ya rasu, ai Allah yana nan da rai, Allah ne ake bautansa. Lokacin da aka zo Madina aka ce ma Sayyidina Umar, ya kai Umar, ka ji abin da Suhailu ya yi a garin Makka bayan rasuwar manzon Allah? Sai na Umar ya ce me ya faru? Sai ya ce ai duk mutane na ridda, amma Suhailu ya je jikin Ka'aba ya ɗaga muryarsa yana cewa man kana Muhammadun ilahahu fa inna Muhammadan qad mata wallahu hayyul la yamutu. Sai Sayyidina Umar ya ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah, na shaida cewar Muhammadu manzon Allah ne. Kaga ranar da ake sulhun nan, Sayyidina Umar yana neman a bashi damar ya fisge haƙoransa. Manzon Allah ya ce kaɗan yi haƙuri, akwai wata rana ina fatar sai ka yaba matsayuwar Suhailu. To ga ranar ta zo. Shi yasa ya ce masa la'allahu yaqumu maqaman la takrahu, ya Umar, la'alla Suhailan gadan yaqifu mawqifan yusirruka. Baya ga haka, duk cikin manyan Makka da suka musulunta babu wanda ya kai Suhailu yawan sallah, babu wanda ya kai Suhailu yawan azumi, babu wanda ya kai Suhailu yawan sadaka. Wala aqbala ala ma ya'nihi min amri al-akhirah, babu wanda ya tinkari lahira kurum kamar Suhailu bin Amri. Musuluntarsa ta yi albarka ƙwarai. Labarinsa yana cikin kitabu sira na Ibn Hisham, mujallar na 2 shafi na 389, haka nan Albidayatu wan Nihaya mujallar na 4 shafi na 317. Wato wannan ke nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da aka je sulhun Hudaybiyya, kaga akwai misali na alfa'alu. Kafiran Makka sun turo wanda zai wakilce su a rubuta sulhu tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ganinsa saboda sunan shi Suhailu, sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, al'amarinku ya yi kyau. Me yasa? Saboda suna yana da tasiri ga mutum. Suna yana da tasiri ga mutum. Don haka yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta canza sunayen sahabbai. Idan ya taho gari ya canza sunansa. Akwai ma hadisin da ya zo cikin littafin Muwatta, babu ma ja'a fi sukunal Madina wal khuruj minha, hadisi na 639. Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar Makka ba sai da ya samu izinin Allah. Allah da kansa ya masa umarni ya yi hijira, kuma Allah ya nuna mar garin da zai je. Manzon Allah ya ce, umirtu bi qaryatin ta'kulul qura. A mafarki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani. Wato ita Madina siffarta ita ce birni ne mai cin birane, birni ne wanda ke wato cinye birane. Saboda haka yasa ba Annabi ya zaɓi zamansa a Madina ba, Allah ne ya zaɓa mishi. Sai manzon Allah, wannan ya zo cikin hadisin Abu Huraira, ya ce an min umarni in bar Makka, garin da zan koma ƙaryatun ta'akulul qura, wata alƙarya ce mai cinye alƙaryu. Ya na Yathrib, suna kiranta Yathrib, wahiyar Madina, amma na canza sunanta Madina. Kaji tun farko. Kuma abinda malamai suka faɗa, wanda wannan ya zo cikin littafin Mu'jamul Manahil Lafaziyya, akwai littafin da Bakar Abu Zaidin ya rubuta musamman abubuwan da aka hana wanda mutum ke iya fitarwa da harshensa. Ya rubuta littafi a kai shafi na 193. Sunan Madina Yathrib, la tu'raf bi ghairi hadha al-ism, ba a san Madina da wata suna ba illa Yathrib. Amma Annabi dai kafin ya iso, manzon Allah ya canza sunan, ce suna kiranta Yathrib, sunanta Almadina, har zuwa yau sunanta Almadina, saboda manzon Allah ya canza. Wanda Al-Yathrib asalin sunan yana da alaka da kalma mara kyau, wanda yana nuna wato abin da ya shafi fitina, abin da ya shafi tashin hankali. Manzon Allah sai ya canza. Kuma abin da Allah ya nuna mishi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya nuna masa cewa Madina ɗin nan tana cin birane. Haka Annabi ya gani, saboda haka sai manzon Allah ya taho. Domin haka lokacin da manzon Allah yake garin Madina har Allah ya karɓi ransa, mutum ya yi ƙarya ya ce ya ci yaƙi a garin Madina, ba zai iya ba. Haka nan Sayyidina Abubakar, haka nan Sayyidina Umar, haka nan Sayyidina Usman. Shi yasa wasu ke cewa abin da yasa Sayyidina Ali ya samu matsala saboda ya ƙaura ya koma Iraki. Yana komawa Iraki, daga nan aka fara samun matsala. Amma da headquarter na garin Madina, kamar yadda manzon Allah ya faɗa ne, birni ne mai cin birane, yana da wai. Saboda haka yasa Allah ya magarin albarka, ko Dajjal bai shigansa, ko Dajjal ba zai shiga wannan garin ba. Kuma har zuwa yau musulmi idan ya tafi Madina yana jin a jikinsa, zai ji a jikinsa albarkan wannan garin. Yanda ka san Madina ba Saudiya take ba, za ka ga halayen mutanen Madina daban. Idan ka taho Makka sai ka ɗauka wata ƙasa ce daban, za ka ganta bariki ne kamar ka je Lagos. Amma Madina fa halinta daban ce. Saboda ka duk mai imani bai sha'awar bar wannan gari. Wannan ke nuna maka zaɓin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma Annabi Muhammad akwai hikima a cikinsa. Kuma har zuwa yau wuri ne wanda ilimin nan Allah Tabaraka wa Ta'ala bai ɗauke shi ba, sai ya dawo da shi. Saboda haka yasa duk iliminka idan ka tafi sai ka samu ƙari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure. Masu tambaya su yi haƙuri sai karatu na gaba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سعرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.